Manzo Allah sallallahu ya bayyana cikin hadisi farkon waɗanda wuta za ta fara ƙonuwa da su ranar tashin kiyama mutum uku. Mutum na farko da za a kawo cikin waɗannan mutane guda uku, mutumin da ya karanta Alƙur'ani, ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mutane, jama'a sun karu da shi. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi, dan wa ka karantar? Yace ya Ubangiji dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka karantar ne dan a ce wane ya iya, wane gwani ne, wane shine Farid dahari, wane shine wahidu asrihi, ya zama shi ne ba irin wannan. Ita ce manufarka a zuciya, so kace ka samu girma, so kace ka samu ɗaukaka da matsayi, kuma an riga an faɗa tun a duniya, don haka zo ka shiga wuta, ita ce makomarka. Mutum na biyu, mai dukiya da ya ciyar da dukiyarsa wajen ayyuka na addini, gina masallaci, gina makarantu, taimakon marayu, ciyar da masjidai da sauran ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace ya Allah na yi ne dan kai. Allah ce ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa, kuma an faɗa tun a duniya din. Saboda haka zo wuta, ita ce makomar. Mutum na uku shine jarumi da ya fita wajen yaki, ana ganin shi jarumi, ya kashe arna da yawa, ya nuna jarumta, ya nuna sadaukantaka. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai haka ne li yuqalu shuja'a, dan a ce wani jarumi ne, wani barde ne, kuma an riga an faɗa, dan haka wuta ita ce makomarka. Wannan su ne farkon mutane guda uku da wuta za ta fara konuwa.